Ciniki na ɗaya, sayar da abu kafin a ɗauke shi daga wurin da aka saya. Haramun ne idan aka sayi abu a sayar da shi a wurin kafin a ɗauke shi. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya hana hakan, har sai 'yan kasuwa sun ɗauke kayan zuwa gidajensu. Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, yana cewa, na sayi mai a kasuwa, sai wani mutum ya haɗu da ni ya bani riba mai yawa. Na yi niyyar na buga hannunsa don na nuna na yarda da cinikin, sai na ji wani mutum ya riƙo damatsana ta baya. In waiga sai na ga Zaidu ɗan Sabit ne, sai ya ce, kada ka sayar sai ka kai gida. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya hana sayar da haja inda aka saya har sai 'yan kasuwa sun kai gidajensu. Duba Sunan Abi Dawud, hadisi na 3499. Dalilin da ya sa shari'a ta hana wannan cinikayyar saboda gudun rashin tabbas da kuma kasancewar wanda ya sayar da kayan har zuwa lokacin bai rabu da su ba, kuma zai so a ce ribar da mai sayarwa na biyu ya ci shine ya samu, sannan matuƙar ba a rabu ba to cinikin ma bai cika ba. Ciniki na biyu, cinikin musulmi akan cinikin ɗan uwansa. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, kada sashen ku yayi ciniki akan cinikin sashe. Duba Sahih Bukhari, hadisi na 2140. Abinda wannan yake nufi shine idan aka sayar wa wani kaya, kai kuma sai ka zo ka sayi wannan kayan. Malamai sun yi bayanin dalilin da yasa aka hana ciniki akan sashe a jimloli kamar haka. Na farko, hana farar da ƙiyayya a tsakanin musulmai, saboda in mutum ya sayi abu wani ya zo ya saye, hakan zai iya haifar da ƙiyayya a tsakaninsu. Dalili na biyu, tunkuɗe samun saɓani. Ciniki na uku, sayar da tsuntsu a sama da kifi a cikin ruwa. Ya zo a cikin dalilai na shari'a hana sayar da tsuntsu a sama ko kuma kifi a cikin ruwa. Ana iya dunƙule manufofin shari'a game da hana sayar da tsuntsu a sama da kifi a ruwa a cikin rashin tabbas da kuma yiwuwar cin dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba, domin akwai yiwuwar tsuntsu ya fice kafin a samu damar kama shi, kifin kuma yana iya silalewa. Ciniki na huɗu, sayar da barbaran namijin dabbobi. Abin da ake nufi da wannan shine a ɗauki hayar ɗan akuya ko rago ya dinga zuwa wani gida yana barbara, ana biyan mai shi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya hana ɗaukar jingar akuya ko raƙumi da niyyar biyan mai shi in yayi barbara. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Zadul Ma'ad ya faɗi dalilai guda biyu da suka sanya aka hana hakan. Dalili na farko, kasancewar ba za a iya miƙa wannan maniyyi ba lokacin da ake buƙata, saboda sai ya ga dama zai fitar da shi, tunda hakar yana da alaƙa da sha'awarsa ne. Dalili na biyu, maniyin da zai yi barbarar da shi ba a san yawansa ba, kuma ba a cinikin abin da aka jahilci haƙiƙaninsa. Wannan yana daga cikin kyawun shari'ar musulunci, saboda in mutum zai sayar da barbaran ɗan akuyan shi da an aibanta shi, saboda hakan yana daga cikin abin da lafiyayyen hankali bai yarda da shi ba. Ciniki na biyar, sayar da mushe. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, an haramta muku mushe da jini. Duba Suratul Ma'ida aya ta 3. Haramun ne a sayar da duk abin da ya mutu in ban da kifi da fara da shari'a ta togace. An haramta cin mushe ne saboda gudun cutarwa, domin ba a san cutar da ta kashe shi ba, sannan jini da yake kwarara in an yanka dabba yana nan danƙare a jikin shi. Abin da wasu bayin Allah suke yi in an samu mushen kaza a kai wa masu kiwon kifi su saya haramun ne, saɓawa shari'a ne da lafiyayyen hankali. Idan kifi ya ci mushe, zai iya yi wa wanda ya ci tasiri a jikinsa. Wannan ya sa malaman fiƙihu suka ce dabbar da ta ci najasa ba a yanka ta a ci, har sai an ajiye ta tsawon kwanaki tana cin abu mai kyau, saboda naman ta ya daɗaɗa.